Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. A cikin wannan shiri namu wasa mai kama da fada, wato shine damben gargajiya, a wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 19 ga watan 10 shekara ta 2024, ga mu tare da jaruman biyu wanda za su fafata wasa na naira 100,000 a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wato gobe Ladi kenan, tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Bahagon, wato Bahagon Ramadan daga ɓangaren Jamus. Masu kallo, idan kuka biyo mu za ku ji yadda za mu tattauna da waɗannan jarumai biyu domin mu ji. Sai dai ga dukkan alama, Garkuwan Kurma, ka kalli 'yan kallo ka gabatar, ka kalli 'yan kallo ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko dai sunana Garkuwar Kurma, ni ne nam ga muna tattaunawa a cikin shirin Dambe Ba Faɗa Ba yadda yake.
Garkuwar Kurma, bara mu je kan Bahagon Ramadan wanda yake daga hannun dama na. Bahagon Ramadan, ka kalli 'yan kallon ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum 'yan kallon ku, barka kowa, barka da safiyar yau. Sunana Bahagon Ramadan, ga mu nan mun zo filin dambe mai kama da wasa da faɗa a dambe.
Kalli 'yan kallon ka.
Ga su nake kallo mana.
Sai dai kaman a tsorace kake.
Wani tsoro?
Allah, a tsorace kake.
To a tsorace nake.
Garkuwar Kurma, ni na kamar tun yanzu ya fara sa maka guba.
A kai, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallah kai.
Allah
Yana ya samun guba.
A to ai na ga tun da in ka kalle shi ta gefe in ga jikinka, bara dai in taɓa ƙirjin ka in ji.
Taɓa ka ji kyau, ba mace ba ne, namiji ne.
Okay, to bara mu je kan Garkuwar Kurma.
Aliyu.
Kai.
Me ya faru?
Hanya akwai matsala fa.
Na me kenan, Ali?
To ai Bahagon Ramadan ɗin dama an ce yana wahalar da kai.
Ni dinga?
Eh.
A ina kenan?
An ce mugun wahalar da kai yake, shi yasa kana jin an ce kai kana jin ma an ce Bahagon Ramadan sai gaban kai fara raradam dadadam dadadam.
Aba. To ai har yanzu takon ba a samu hagu da ta fara wahalar da ni ba gaskiya, ba a same ta ba takon hagu dai.
Allah.
Ba a samu hagu da ta fara wahalar da ni ba gaskiya.
To Garkuwan Kurma, za ku fafata wasa a wannan gidan dambe gobe tsakaninka da shi abokin wasanka, wato Bahagon Ramadan, wanda yake buga ɓangaren Jamus wasa, kai kuma kana buga ɓangaren Gurmaɗa. Wasa ne mai kama da faɗa. Ya kake kallon wannan wasa, Garkuwan Kurma, duk da cewa dai na ce maka na ga gaban ka ɗin ya faɗi ɗin, shi Ramadan, Bahagon Ramadan ɗin tun yanzu ya fara tsorata ka? Ya kake kallon wannan wasa?
Wannan wasa da za a yi, muna roƙo Allah ya sa a yi wasan lafiya a tashi lafiya. Don shine muke fata mu, a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Sannan Allah ya gwada mana gobe kuma za a fafata wasa sosai wallahi. Insha Allah za a yi wasa yadda ya kamata.
Damban ku nawa da Bahagon Ramadan a duniya?
Damben mu biyu da Bahagon Ramadan, mun yi ɗaya Ibadan, mun yi ɗaya a Katsina.
Waye buge wani?
Ba wanda ya taɓa buge wani tsakanina da shi.
To kai kake gudu ko shi yake gudu?
A damben da ya kisa da ya bata zo ba. Ai dambe ko kana gudu in Allah ya kawo ma faɗuwa, wurin gudun ma sai ka darje ka faɗi to.
A to an ce wai in kaga dan ba a faɗuwa wai ɗaya ne yake nuna wayo. To kai kake nuna wayon ko kuma shi yake nuna wayo?
Ko ana nuna wayo ga dambe, idan Allah ya kawo kisa ba wani wayon da zaka nuna ma Ubangiji sai ka faɗi.
Bahagon Ramadan yaro ne wanda ya shi in ya taso babu tsayawa. Salon dambansa. Kai ya salon damban ka yake?
A to ai ni ba sai na ga ma salon dambe na ba. Ka fi kowa sani don kullum kana ɗauka na kana gani. Duk wanda zai ba da labarin dambe na, kai kana ɗaya daga cikin masu ba da labarin tarihin dambe na.
Garkuwan Kurma, bari an je kan Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan. Garkuwan Kurma, kuna damba da shi. Kuma kun yi damba akalla guda nawa?
Dambe mun biyu da shi gaskiya, mai ɗaya a Ibadan, mai ɗaya a Katsina.
Kun yi ɗaya a Ibadan, kun yi ɗaya a Katsina. Waye buge wani?
Babu kisa gaskiya dambe na da shi.
To an ce kai kake gudu.
A'a, ni ba na gudu, muna dambe har yanzu kisa dai ba su zo ba, in ta zo
Ni labarin ma da aka bance aka yi mugun tsoron Garkuwan Kurma kake.
Ni?
Eh.
A'a, ni wallahi ba na tsoron dambe ce. Ka dambe kowa ta haɗa ka sai ka yi ta, ko baka mas ko baka so. Dambe ma ta iya haɗa ka da yanzu a Warriors ai gashin dambe tana haɗu da mai gida da yaro ko ba ta haɗuwa ko ma ana yi.
Yanzu gudun da 'yan kallo suke zargin kana yi, yanzu gobe ba ka gudu ba?
A'a, gobe ba gudu, gobe za a biya 'yan kallo in Allah ya yarda. Damben da ba a taɓa yi ba. Ai cikin mu ai wani a cikin mu wani yana so ya buge wani. Tunda ai yanzu damben da muke yi ba taɓa yin kisa ba.
To ta tabbata dai kana gudu din kenan.
A'a, ni wallahi ba na gudu. Kuma goben Allah ya da ba gudu ba jarabawa.
Duka nawa zaka yi Garkuwan Kurma ya faɗi?
Allah ban sani ba, sai Allah ya amince mana. Ban sani ba wallahi, wannan Allah shine masani.
Jiya an ga kayi duka ɗaya. Haka kai wa abokin wasansa wanda suke fafata a Katsina, shine Bahagon Yar Mage, duka ɗaya. Shi ma yana cikin wanda zaka yi duka ɗayan ne?
A'a, wannan ai Allah ne masani.
To gani ya kamar tunda kuna tare kamar tsoron sa kake ji fa.
Ni wallahi ba na tsoron shi. Wallahi ba na tsoron shi. Wato wani tsoro dan bace fa.
Wa zan tsoro yanzu? Wallahi ni ba na tsoron shi wallahi. Dan ba ta haɗa mu kuma za mu gama lahiya kuma za mu wace lahiya lau. Yanda ƴan kallo suka zo kallon mu haka kowa dai dan ban ma muka yi ina ga har a gama damban da za a yi a gidan nan, damban mu da ita ce za ta mai kyau gaskiya a cikin damban.
Wasu suna cewa saboda tsabar tsoron Garkuwan Kurma da kake har kana nema ku yi abota ku daina dambe.
Wani? Wane wanne ya zo ya same ka ya gaya ma wannan magana? A'a, to ka kira shi ba sai ka zo ka nuna wa duniya
To ai kai zaka faɗa duniya ta sani ba, baka ji tsoron, baka jin tsoron, baka neme shi da abotan ku daina dambe ba.
Ni ban neme shi a dan uwa ne fa musulmi fa. Kuma abokan sana'a ta ce. Ta ya magana bai shi tsakana da shi ba.
A magana daban, neman sulhu daban.
Maganar sulhu me yasa? Ai in ina so in sulhu da shi tun can Ibadan, me yasa ai baran kama shi mai dambe da shi.
Wai da aka ji an sa maka damban kuɗi a nan. An ji wasu suna ci an ji kana kiran Garkuwan Kurma a waya kana cewa Garkuwan Kurma da Allah ka bi ni a hankali ka tsade mu dan nemi abinci.
Ka la ila ila dan jarida, dan jarida, dan jarida, dan jarida, ka iya kwakwalo magana kuwa kai ka
Bara mu je kan Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma, abokin wasan ka garkuwan Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan dai kuna damba da shi. Wasu suna cewa wasu za sun zargi wai Bahagon Ramadan ne yake jin tsoron ka, amma wasu kuma sai suka ce a wai kai kake jin tsoron Bahagon Ramadan, kamar yadda na ji labari a Katsina an ce kai din ma wai an ji kana ta neman tunda aka ji an samu ku damban kuɗi kake ta neman Bahagon Ramadan, da yake baka san nan ba sa kana ta neman kana ta da Allah a nemo maka Bahagon Ramadan wai ku lallaba.
To ai na ga mota guda muka shigo da shi, ina neman shi.
Daga can ai a mota ba ka faɗa ba saboda a mota an san ka san da mutane a ciki.
To sannan
an ce ka nemi wai ku dan je gefe ne ku dan tattauna saboda damban da saboda ka san yana da zafi.
To ai gari guda muka kwana kuma in zan neme shi ai da an gani kuma. Ya za a neme shi? Wasa ce kuma za mu buga daidai insha Allah yadda ya kamata haka za mu yi wasa.
Amma me gaskiyar kai kake neman Bahagon Ramadan da sulhu?
Ba magana neman sulhu tsakana da shi, babu wanda yake neman sulhu a cikin mu. Wannan kuna yi ne kawai naku ne na yan jarida, ba wai wani ya faɗa hakan ba, mu mun sani naku ne na yan jarida wannan. Ba neman sulhu a cikin wannan damben da za a yi.
Kana so ka ce mun kai da Bahagon Ramadan ba sulhu?
Bai neman sulhu wuri na, ni ma ba neman sulhu wuri na, saboda wasa ce ba yau aka saba yin ta ba. Ai ana neman sulhu da tun farko da aka fara haɗa mu a Ibadan sai mu ce ba za mu yi damben ba. A shikenan ba. Ai da yawa akwai wanda za a haɗa ka dambe da shi ka ce ba za ka yi ba. Kuma ba wai don baka in mai ba. Kana in mushi din. Amma saboda me kai dai rayuwarka haka kawai kaga ta amince ta yi mai ta yi ma din sai ga ba za ka iya dambe da shi ba.
An ce ka iya hagu amma babu hagun da take baka wahala kamar ta Bahagon Ramadan.
Aba.
Haka aka ce, ai ba ni na faɗa ba.
To ai ni babu hagu da ke bani wahala gaskiya. Ni dai na gani dai ban ga hagu da ke bani wahala ba. Ma ai duk da ka iya dambe. Sannan kuma akwai ran da yake take juyawa, duk yadda ka iya dambe sai ta juya ma, ba hagu ba ba dama ba. Duk yadda kake yi ai dole a samu nasara akan ka wata rana.
Garkuwar Kurma, wasan nan na damba ne kuma wasa ne wanda za mu iya na kuɗi, zunzurutun kuɗi naira 100,000. Ka tabbatar wa 'yan kallo ba ku keja ba?
Keja ai ba mu taɓa dambe ni nan da shi ba ma kejan dambe. Kuma ka sani dambe Garkuwar Kurma ba keja in ya taka. Ko in haɗu ko abokin dambe na haɗu ba keja.
Akwai duniya da take kallon ka, musamman gurmaɗoɗi na duniya. Me zaka ce wa gurmaɗa ganin zargin da suke maka cewa kana neman sulhu? Ka san gurmaɗin suke zargin ka kana neman sulhu wajen Bahagon Ramadan.
Gurmaɗa ba su neman sulhu, wai ba sa zargin wannan, ni na sani. Gurmaɗa ba su zargin a ce ni ina neman sulhu a wurin ɗan dambe ɗan wana. Sun san ba wannan magana. Sai dai a je a yi ko in faɗi ko a faɗi.
An san dambanka akwai salo na dukan ciki. Shi ma abokin naka zaka doki cikin?
Ah, to ai ka san shi dambe ba yanda bai zuwa. Za ka yi niyyar abu kuma idan Allah bai sa ka yi ba, ba za ka yi ba. Kuma idan ta zo ai zuwa ne yake yi. Ai akwai inda kake so ka duka, kuma in kaga inda ya fi ma sauƙi ga inda ya fi aka fi kawo ma sai ka duki can ɗin.
Amma me yasa salon damban ka yafi ga dukan ciki?
Eh to abun da yasa salon dambe na fi dukan ciki saboda su ma a hagu na koyi wannan nima ɗin ai. Saboda na ga su hagu ɗin ba su da inda suke bugu inda ya wuce ciki.
Yanzu kenan shi Bahagon Ramadan ba ka tausaya masa ba gobe shi ma cikin zaka doka?
Ha, ka gaya ma in dan ta zo da hakan za a yi, in ba ta zo da hakan ba kuma shikenan ba za a yi ba.
Bahagon Ramadan, an san dambanka ɗauka ɗaya kake yi. Shi ma yanzu abokinka baka tausaya masa ba ɗauka ɗayan zaka yi masa?
A ai dan bace wannan, ai a wannan abota a fili ake yi. Ka gane?
Ake ba mutunci kenan.
A je gidan a zo neman.
A'a nace yanzu ba mutunci kenan kai da shi.
Mutunci ne, akwai mutunci mana.
Amma an shiga filin ba mutunci?
Eh, an shiga fili ba mutunci.
Ba mutunci kai da shi?
Ba mutunci. Amma waje kaga ya komai rayuwa ai ta duniya ce kowa na yi. Mun je neman abinci ne kuma mun je mun taka mun nema mun fito. Wani kuɗi ma da aka samu da kai da su da kai za a je a kashe a ci.
Akwai 'yan kallo jamawa irin su Alhaji Tanko, irin su Alhaji Babangida Katika, irin su Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu.
Manya-manyan jamawa wanda suke zargin kana neman sulhu wajen Garkuwan Kurma, me zaka ce musu?
Ni wallahi ba neman sulhu, bai nema ban nema gurin shi. Mu wallahi wallahi babu neman su, kuma ba mu kida damban mu, damban mu babu kida ni da shi, ni da shi damban mu tsaya muke mu buga juna a samu, mai samu ya samu, mara samu kuma ya wani in ya samu ma ya ba wani ba wani kaga nan ai ya taimaka ma ƴan uwan shi ne, amma wallahi bai neman sulhu guri na ne.
Taken Jamus, faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta, wanne zaka yi daga ciki?
A har kwantawa har bayan kantan ma an ta samu ana yi.
Duk zaka yi?
Yes.
Akan Garkuwan Kurma?
A'a, ai dambe ce.
Garkuwan Kurma, taken Gurmaɗa.
Ba yawa sai
Ku sha kunu ku shafa ga ciki, ba yawa sai zafi, ku sha kunu ku shafa ga ciki.
Insha Allah.
Idan ya rage a fuskar Bahagon Ramadan zaka shafa?
Ko ina labuda ta zan yi. A ko ina na shafa.
Allah. Ba da mutunci kenan.
A ai ita wasa in ta zo, duk mutuncin da kake da mutum idan ta zo za a yi ne. Saboda mi ku birge yan kallo. Domin ku birge yan kallo ne sai aka haɗa abin. Ai ba mu ba mu ɗauke shi faɗa a wurin mu ba. Wasa ce muka aje ta.
To masu kallo, kun ji dai tsakanina da Garkuwan Kurma da kuma Bahagon Ramadan, sun ce ba mutunci a cikin fili, ba sulhu, filin kacuwa ka ne da muke kiransa. Don haka masu kallo, gobe Ladi wanda ya daidai da 19 ga watan nan na 10 da muke ciki, shekara ta 2023, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Garkuwan Kurma, me za ka rufe min da shi?
Abin da zan rufe da shi, ina kira ga shugabanninmu da supporters namu na gabas da yamma, na kudu da arewa, ina kiran su saboda wannan damben da za a yi gobe insha Allah zai ƙawata sosai. Ina kiran su su shigo nan a gidan dambe Idris Ɓamɓarewa. Ina mai gayyatan su su halarci wannan gidan dambe insha Allah gobe za a yi dambe sosai, za a fafata dambe sosai saboda akwai dambaye da yawa. Don akwai dambe, ina tsayin akwai dambe tsakanin Dogon Messi da Dogon Dogon Mai Takwasara, sannan akwai dambe tsakanin Dogon Mai Takwasara da shi da Dogon Sani, sannan akwai tsakanin Garkuwar Cindo da Alƙanin Bello. Insha Allah muna sa ran du a fafata wayannan damben insha Allah.
Bahagon Ramadan, me za ka rufe min da shi?
Wallahi ya ya rihe wallahi.
Duk da cewa ni na san ni na tabbatar akwai tsoro, mugun kai, mugun tsorata.
Ka bura uwa. Kai to
To in baka tsorata, in baka tsorata, a wai dakata, dakata, a dakata mana, dakata.
Salamu alaikum. Bari in magana.
To yi magana.
Ina ka ce ina tsoro ko? To gobe ka tuɓe. Kawai.
Ai ni ba sana'ata bace.
A'a to ni ma ai ba sana'a ta bace, shiga nayi.
Ka gani sana'ata shine dan in mika maka wannan abu.
Ka bani wannan abu?
Eh.
To ni kuma sana'a ta ka fito can ka shigo can in ba ka shi.
Ai ba sana'a bace, ba sana'ata bace.
To ashe ka
To yanzu in dai baka tsorata ba, me za ka rufe min da shi?
Me ya riga ya ce supporter Jamawa, supporter Guruma, supporter Kudu, yana kiran kowa da kowa akan damban nan da ƙara ta daban Alƙalin Bello daga Alƙalin Bello daga Garkuwar Cindo, sai Dogon Mai Takwasara da Da ɗan Messi, sai shikenan ma damban ko.
Dan Messi. Ni ga alama fa, ga alama tun yanzu ka ba da kisa.
Na ba da kisa.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku.
Na ba da.
Ni da na kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Mu haɗu da ku a wannan gidan dambe.
Da Allah gobe ka tube, Allah dan koso ɗaya dan gwada mana, Allah ka san yanda ake ji, yanda muke ji, a'a yanda muke ji, ka san yanda ake ji, ko so ɗaya dan kwala mu aka kwala mu kanka so ɗaya.
Ina kake son gurma da kake son fito ko?
Ni ko ina ka tube.
Ko kuma kai dan fito gurma da?
Duk inda ka fito. Mu dai ka dace kana yi da mu dai.
Idan na fito gurma da za ku daura min dari?
A sosai za ɗaura ba.
To masu kallo, gobe zan fito gurma da zan tuɓe don fafata dambe da Bahagon Ramadan. Masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan dambe a gobe Ladi domin ganewa idan ku wasa mai kama da faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.